Da wayanda ake ce ma 'yan squad, 'yan Aminu Gwagwagwa, wanda shi Aminu Gwagwagwa ba mu san menene aim ɗin shi ba. Tunda ka san ni lokacin kana tsare, shi ya ce mun asali, ni kuma abin da na gaya ma malam kenan based on abin da shi ya gaya mun. Ya ce asali lokacin da ya zama kuna samun matsala da Harisawa, kai ka ba shi umarnin cewa ya yi forming ɗin wasu committed 'yan uwa wanda su za su iya taimakawa duk lokacin da akwai wani danger su Harisawa suka ƙi yi. Tunda kun sha kiran su ana akwai danger, sai ya zama ba su zo ba. In da wani danger ko ana tunanin za a kawo ma malam attack, kai kai forming. Amma da tuntune da na taɓa cewa a tambaye ka, sai aka ce ka ce lalle kai ba san baka san wannan maganan ba. Daga lokacin na san cewa to it means ƙarya ya maka kenan, tunda inda ka sani ai ba za ka ce baka sani. Tunda ai is a good thing cewa a ce an yi forming ɗin wasu don ana ganin wasu sun ƙi yin aiki. To yanzu sai jiya nake jin labarin cewa wai wasu yaran da ke biye da shi wasu na yaɗawa a Facebook cewa da wai da ni da Ahmad da Malam Haruna Abbas mu ne muka zauna muka ba shi ayyukan da yake yi. Sai na ce to ai tunda ya ce haka nan, ku da kuka san ba haka ba ku ce ba haka ba. Sai wanda ya gaya mun sai ya ce ai su ma ana attacking ɗinsu. Su suna cikin ma wayanda ake cewa jinin su ya halarta, kuma haka ko sun ce ba haka ba, ba ma za a saurare su ba. So na dai tura ma ita Amu Maryam, na ce ta gaya mishi na ji labarin shi Gwagwagwa ɗin. Na ce ni ko da ina da namban shi bana son magana da shi, kada ya je ce wani abu kuma na bashi aiki ya je yi. So na ce lalle a gaya mishi cewa na ji abin da yake ta yaɗawa cewa da ni da kai da Ahmad mun bashi aiki. To ni na san na yi magana da kai ka ce baka san maganan ba. Ni kuma ban bashi wani aiki ba. Ahmad kuma da bashi nan ni ina da tabbacin bai bashi aiki ba. Even though bashi a duniyan nan da zai kare kanshi. So abin da ya sa ka ji ina gaya maka, in ka san hanyar da za ka yi magana da shi kai, it's good ka ja mishi kunne. Of course ba yana ji ba ne. Kila ya maka pretending kamar ya ji. Amma dai ka ja mishi kunne. Ka ce mishi in ya ci gaba da irin wannan magana ɗin, ko wata rana zan fito a cikin jawaban da zan ce akwai wani, zan ma faɗi sunan shi, wanda ke zuwa yana yaudaran yaran mutane yana cewa ni na sa shi aiki. To ni ban sa shi wani aiki ba. In ka yana son abin ya kai ga haka nan, zan yi haka nan. Amma dai at least ka fara warning ɗin shi, ya je duk inda ya bi ya faɗi wannan, ya je ya janye magana. Kuma ka ga abun ya kai ga har da su kisan kai, an ce akwai wanda suka kashe lokacin wannan cikin dai 'yan uwa masu struggle, akwai wanda suka kashe cikin wayanda suka zo suka zauna suna ta muzaharorin nan a Abuja. Sannan kuma bayan da haka nan suna yin abubuwa wanda za su iya jan matsala kawai don tsokana, su sa kayan soja. Sannan kuma ka ga Nisfu Shaban ɗin nan da ya wuce shine first taro mai public da malam ya yi ya je bayan dawowan mu, bayan kuma wannan tarban da aka yi. Ko baka lura ba, amma an ce muna barin wajen, ko ma kafin ana barin wajen kawai suka je suka tsokani wasu 'yan Air Force, suka je suka tsaya musu hanya, su tsokana dai kawai. Allah ya kiyaye wa'annan ba ordinary soja suka tsokana ba, tunda Air Force sun ɗan fi hankali. Da kawai za a ji ga taron da malam ya zo kuma gashi yanzu an fara harbe-harbe a wajen. To so shi yasa ni ko ya aiko min da gaisuwa ba ma na bashi amsa. Dan ina jin tsoron kada ya yi amfani da amsan ya ce wani abu ne daban. Allah shi kyauta. Kuma ina son lalle shi ma ka ja mishi kunne. Tunda dai in ya so yana iya barin wa'annan abubuwan da yake yi ya dawo cikin hankalin shi. Ban san me yake son ya yi achieving ba by wa'annan abubuwan da yake yi. Bayanin cewa gashi nan ga wa'annan masu aiki tsakani da Allah 'yan Aminu Gwagwagwa an sa musu tsama da mene, sai na ce mishi a'a, ai tun ina tsare na san magana. Na ce mishi tun ina tsare na san wannan magana, kuma har na yi magana da su 'yan Abul Fadli, na yi magana da Amu Maryam, na ce a zauna da Malam Hassan, da Malam Hassan Bala wanda muke tare da shi, cewa a zauna tare da su a haɗa su a yi ƙoƙari da su 'yan struggle ɗin da su 'yan Abul Fadli da su wayannan da suke cewa 'yan Aminu Gwagwa, a haɗa su tunda duk suna nufi da ikhlasi, in su Allah suke nufi za su haɗa kansu su yi abun da ya dace. To su ma da kansu da na ba su aikin su amma Maryam da wannan su ne daga baya suka ce mun gaskiya akwai matsala. Shi Aminu Gwagwagwa an zauna aka yi magana da shi zai nuna kaman komai lafiya, kaman dai ba matsala. To an yana barin wajen Duk wani tsari in an bayar aka ce a bi wajen muzahara, su wayannan ba za su bi ba. Su za su yi nasu ne daban. In an tambaye su sai an sa su aiki ne. To kuma abin da ake jin tsoro shine idan akwai irin wannan hargitsin, to za su yi su azzalumai za su yi amfani da shi su yi wani abu kuma su ce ma 'yan uwa ne suka yi. To haka dai daga ƙarshe su ma masu intermediary ɗin suka gaji, suka bani report muna prison lokacin cewa gaskiya sun iyakan ƙoƙarin su sun gano gaskiya Aminu Gwagwagwa ɗin nan yana da matsala, kuma akwai abin da yake ɗura ma waɗanda yake tare da an kira meeting ba zai bar su su zo ba. In ya nuna ya gane, in ya koma sai ya je yi wani abu daban. Don haka sai na ce mishi, to ai ni na san abubuwan da ke faruwa, na ma yi ƙoƙarin a gyara abubuwa ga abin da, don haka ya je ya samu su Malama Maryam ya yi magana, zai ji cikakken bayani. Ashe sai ya ƙi ya je ya samu Malama Maryam ɗin. Da ya ganta kuma sun gaisa amma bai ce mata komai ba. Sai na ga oho, wato shi yana son ya bani wrong information kenan. Ni kuma sai in je in gaya ma malam ƙarya based on cewa na ɗauka information da ya gaya min da gaske. Shi yasa kuma tun da na ga shi ba Allah ya nake nufi ba, shi yasa ya zama ko ya ce mun sannu bana amsawa. Allah shi kyauta.